Ita wannan tambayar tambaya ce da take da muhimmanci da nake so ku tsaya ku ji ta kuma ku yaɗa ta. Wani ne ya tambaya dangane da matar da ta sha magani, sai maganin ya jawo sanadiyar da ta yi ɓarin cikinta. Ita ba ta sha maganin zubar da ciki ba ne, ta sha magani ne na wani ciwo, sai sanadiyar maganin shi kuma ɗaya daga cikin side effect ɗinsa shine yana iya zubar da ciki. Ita kuma bata sani ba, ko kuma ta sani amma bata yi niyyar zubar da cikin ba, sai ta sha sai ciki ya zube. Mai hukuncinta? Kuna fahimta? Wannan ina gani kamar abu ne da ya kamata in faɗaɗa zance a kansa, amma sai lokacin karatu ya zo. Amma kafin zuwan karatun ga bayani na wucin gadi. Idan mace tana da ciki, tana da mataki guda biyu. Mataki na farko shine kafin a hura wa ɗan cikin nata rai. Mataki na biyu shine bayan an hura masa rai. Yaushe ne ake hura wa jariri rai a cikin ciki? Shine idan ya kai wata 4. Saboda hadisin Abdullahi ibn Mas'ud, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kwana 40 yana mani, kwana 40 yana gudan jini, kwana 40 yana tsoka. In ka hada ya zama kwana nawa? 120. Shine wata nawa? Wata 4. Thumma yursalu ilaihi almalaku fayanfukhu fihi ruh, sai a aiko mala'ika ya hura masa rai. Kaga bayan ya kai wata nawa? Wata 4. Haka yadda zaki gane cewa dan cikinki an hura masa rai ko ba hura masa ba shine idan ya cika wata 4. Idan mace ta yi sanadiyar zubar cikinta kafin ya kai wata 4, to wannan babu wani hukunci dangane da ita wanda ya shafi abin da za mu yi magana a kai anan. Shi yasa idan mace ta yi bari, to babu hukuncin bari a kanta idan bai kai wata 4 ba. Menene ma'anan ba hukuncin bari a kanta? Shine wannan cikin da ya zube ba zai zama da sanadiyarsa ta gama idda ba, saboda Allah maɗaukakin sarki ya ɗora an ya da'na hamlahunna zuwa lokacin da za ta sauke cikinta. Ita ko bata sauke cikin ba, ta ɓarar da shi ne. Ina fata an fahimta. Don haka ba zai ƙarar da idda ba. Idan mace mijinta ya sake ta tana da ciki, sai ya zamana ta zubar da cikin yana wata 3 ko 3 da wani abu, to wannan matar za ta jefar da batun ciki yanzu, sai ta jira sai ta fara haila ta yi jini 3. An ji wannan? Sannan haka kuma a lokacin da jini yake zuba mata bayan ta gama barin, wannan jinin shi kuma ba jinin nifasi ba ne, ba jinin biki ba ne. Don haka baya hana sallah, baya hana duk abin da haila ko nifasi ke hanawa. An fahimci wannan? Sa'an nan kuma dangane da wannan hukuncin shi ma ba zai zama ta kashe rai ba. Shi yasa idan akwai buƙata alhaja da ta sa ake buƙatar a zub da ciki, ana iya zubarwa idan yana tsakanin wata 1, 2, 3, matuƙar bai kai 4 ba, in akwai buƙata ta alhaja. Wannan buƙata ta alhaja ita ce likita ya ce wannan ciki naki a yanzu zai iya jawo babbar matsala ko gare ki ko ga ɗan da yake baya ko ga shi kansa cikin. Don haka sai ya ba da shawarar a zubar. Wannan ita ce alhaja. To wannan ana iya zubarwa idan yana wata 1, wata 2, wata 3. An fahimta? Wannan dukkan malamai sun yi ittifaki a kai, ba wani saɓani a kai. Amma ba wai a zubar don buƙata haka kawai ba. Buƙatar ka ta kanka, saboda ai ƙaramin goyo ne da ita, ko yanzu tana shayarwa, ko tana yawan laulayi, wani ciki ne nawa bai da laulayi. Wannan ba dalili ba ne. Shi yasa na ce sai da shawarar likita. Likita ko ba zai taɓa yarda kawai don ku 'yan gayu yadda ku zubar da ciki ba, ko da na awa 1 ne, inda ya san abin da yake yi. Amma in akwai haja ana iyawa. Kuna fahimta? Amma daga ya kai wata 4 an hura masa rai, ita kanta ma za ta fara jin motsin cikin idan ya kai wata 4 ne zuwa sama. To a wannan lokaci shine hukunce-hukuncen haifuwa yake hawa kansa, hukunce-hukuncen mutum mai rai yake hawa kansa. Na farko, Idan ta yi barinsa a lokacin, mutum ta fitar mai rai, don haka ta kai an yada'na hamlahunna, shikenan ta gama idda. Idan aka saki mace bayan wata 4 da cikin sai ta yi bari, to wannan matar ta gama idda, ko da bata kai yadda ta haifi yaro dan wata 9 ba. An fahimci wannan? Na biyu, jinin da zai biyo baya jinin nifasi ne, saboda jinin haihuwa ne. An fahimta? Tun daga jinin da ya fara zuba daidai lokacin da za ta barar da cikin zuwa jinin da zai zo bayan cikin, duka hukumuhu hukumu damin nifas. Sannan sai mu dawo kan maganar da yanzu muka fara. Idan mace ta zubar da ciki bayan ya kai wata 4, to ta zubar da abu mai rai ne. Shi yasa a wancan da aka ce ana iya zubarwa lihaja, idan ya kai wata 4 ba a zubarwa sai li darura. Darura kuwa ita ce abin da ake tsoron za a rasa rai. To da wannan ɗan cikin da ita uwar, wane ne ransa ya fi tabbas? Na uwar. Wane ne ya fi muhimmanci a cikinsu su biyu? Uwar. Don haka don a ceci uwar ana iya zubar da ɗan. Ana fata ana fahimta. Menene cetonta? Shine likita ya tabbatar da cewa wannan cikin in ya ci gaba za ta mutu, ko ga cikin na yanzu ya fara rikicewa amma bai riga ya zube ba. Za a iya a ɗan yi jinya, a ɗan yi waye hala, amma wato tsammanin cewa cikin zai iya rayuwa ita ma ta rayu kaɗan ne. Abin da aka fi tsammani shine in ta ci gaba da wannan abun za ta mutu. Kaga za a yi babu ita ba cikin, don haka sai a iya zubar da wannan cikin. Wannan shine darura. Ya yi daidai da na kafin wata 4? Ba iri ɗaya ba ne. Kuna fahimta? Idan mace ita da kanta ko bisa umarnin mijinta ko bisa haɗin bakinsu tare da ita suka zubar da ciki bayan ya kai wata 4, to sun kashe rai ne kuma sun fada cikin wala taktulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Kuna fahimtar wannan da kyau? Ana yin wargi akan ciki ne a yi tunanin a zubar ko kar a zubar saboda wata buƙata. Idan yana wata 1, 2, 3, yana zuwa wata 4, to kuma rufe wannan shafin kwata-kwata, sai in ana magana akan ceton rai kadai. Kuna fahimta? Amma in ba kuma ceton rai ba wai a ra'ayinka ba, a ra'ayin likita ƙwararre wanda harkarsa ce, wannan shi zai iya sa. Amma in ba haka ba, kuka zubar da ciki, ke an yi wa yarinya fyaɗe, kuna fahimta? Sai kuke so ku zubar da cikin saboda abin da ake jin tsoro na abin da zai biyo baya idan cikin ya zo ya tabbata. An yi kidnapping ɗinta, an yi wacecinta, sai ya zama an yi mata ciki ba da son ta ba, sai aka ce a zubar da shi wata 1, 2, 3. Wannan malami yana iya bada fatawa ya ce a zubar idan shi ya gamsu da wannan fatawar. Amma yana kaiwa wata 4, to kar ma a kawo wannan maganan kwata-kwata, batun abun kunya, batun ya yaron zai zama duk bai taso ba, sai in ana magana akan ceton rai kadai, ceton ran uwar. Ana fahimtar wannan da kyau? Ba a yi ma don ceton ran shi dan, ku bar shi shi ya mutu da kansa. In aka ce in aka bar shi zai mutu, a to ku kashe shi, ku bar shi ya mutu. Ko aka ce in aka haife shi zai fito wani iri, mun gama bai da hannu guda, bai da haɗe suke kai biyu ne, irin wannan abubuwan ko da an gani a scanning bai halatta a zubar ba, a bar shi a haife shi haka ya mutu da kansa, kar ku kashe shi. Ana fahimta? Sai dai in don ceton ran wani wanda shi ya fi shi muhimmanci, amma in don ceton ransa shi kansa ne, ku bar shi shi da ubangijinsa ya kashe shi in ya ga dama. Ina fata ana fahimta da kyau. Idan kuka haɗa baki da mijinki ko kai da matarka, bayan ciki ya kai wata 4 sai kuka zubar. Ina fata kuna fahimta da kyau. Ko kuma matar ita da kanta ta je ta sha wani abu ta zubar, mijin bai sani ba. Kuna fahimta? Ko kuma matar ta yi kuskure.
Likita ya ce da ita, kar ki riƙa aiki kaza. Ku tsaya ku ji wannan da kyau. Ba ana gaya muku irin wannan ba? Kar ki riƙa ɗaukar abu mai nauyi, sai ta ɗauka. Kar ki kwanta rubda ciki, sai ta kwanta. Ana fahimta? Kada ki sha magani iri kaza da kaza, sai ta sha. Kar ki sha abu mai ɗaci, sai ta sha. Na ce duk waɗannan abubuwa sun fito daga ɓangaren matar ne. To idan ta yi haka, ta kashe ɗanta. To magana ba ta ƙare ba kuwa. Idan kuma mijin ne ya jawo ya sa ta dole, to ya kashe ɗan kuma ya kashe mutum. Kaga wannan hukunci mutane da yawa ba san shi ba. Duk wanda likita ya ce ya ba wa matarsa bed rest, kar ya kusance ta, kar ya yi jima'i da ita akan wannan cikin, shi kuma ya je ta kai ciki wata 5 ko 6, ya kasa haƙuri, ya yi jima'i da ita, cikin ya rikice, jini ya fara zuba, kuma ya fitar, to ya kashe ɗan. Yanzu saura mu faɗi hukuncinsa ne. Kuna jin wannan da kyau? Uwar da kanta ta yi abin da zai sa ya zube, ko shi mijin ya yi abin da zai sa cikin ya zube, ko su biyu tare su haɗa baki su yi wannan, duka sun kashe shi. Menene hukuncin kashe jariri kafin a haife shi? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yanke hukunci akan rigimar da aka yi tsakanin wata mata da wata suna faɗa, sai wata ta ɗauki sanda sai ta kwaɗa wa mai cikin akan cikinta, sai ɗan cikin sai ta ɓare shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yanke hukunci cewa za ta yi wato za ta yi kafara, kuma za a biya diya. Diya ɗin nan gurratun abdun au ama, za ta ba da bawa guda, ko namiji ko mace. Yanzu don Allah ana aiki da wannan hadisin? Diyar mutumin da aka haife shi da rai, ya yi motsi kafin sai ya mutu a sanadiyar ka, to wannan diyarsa cikakkiyar diya ce ta ɗan adam, shine raƙumi 100. Kuna fahimta da kyau? Likitan da ya karɓi haifuwar sai ya yi wani abu na negligence of duty, bai yi abin da ya kamata ba, ko ya yi wa yaron allura, ko ya yi wa yaron wani abin da ya sa sanadiyarsa, kuskure ne fa, yaron ya mutu, to a kansa akwai diyar raƙumi 100. Na sakacin aiki daga likita ko sakacin aiki daga nas inda ta karɓi haifuwar ko midwife, dukansu wannan akwai diyar raƙumi 100 a kansu, kuma akwai kafara ta ‘yan tabawa ko azumi wata 2 idan mutum baya da hali. Na fara daga kan likita ne. Amma idan ciki ne, likita ya ɗauki magani da kuskure ya ba wa mace sai ta sha. Kuna fahimta? Da ta sha sai cikinta ta yi ta bleeding, sai cikin ya ɓare a sanadiyar wannan, cikin ya kai wata 4 zuwa sama. To likitan da ya bata zai yi kafara, ita ma za ta yi kafara. Kuna jin wannan? Sannan kuma dukkansu kowa sai ya biya diya ta gurratu abdin au ama, sai sun biya kuɗin bawa guda. Kuna jin wannan hukunci da kyau? Sa'an nan kuma idan ita matar ita ce da kanta cikinta, don tambaya aka yi ma wa majalisar malamai ta fatawa ta Saudi Arabia, wata mata take cewa ta ji wani iri ne sai ta kwanta rub da ciki, ita bata ma sani ba, ba a kwanciya rub da ciki, sai ta kwanta rub da ciki, tana jin abin cikinta yana ta mummotsawa, sai ta kwanta wai don ta ɗan ji ɗan sauƙi. Tana kwantawa kawai sai abu ya fara wani iri, sai ta fara bleeding. Haka ita bata ma sani ba. Wata kuma ta rubuto tambaya cewa ta sha ƙwaya kaza ne, ita bata sani ba, tana jin zazzaɓi ko mura sai ta sha, sai da ta je ta yi ta bleeding, sai aka ce ai maganin da kika sha ne. Sai malamai suka bata fatawa suka ce mata Za ki yi kafara